Shin kun taɓa sanin cewa yunwa na iya lalata ƙwaƙwalwar yaro kamar yadda take shafar jikinsa? Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa da ake kira Doctors Without Borders ta bayyana tabbacin yawaitar samun irin wannan matsala ga miliyoyin yara, musamman a yankin arewacin Najeriya. A cewar binciken wannan ƙungiya, yaran da ke fama da matsalar ƙarancin abinci kuma ya haifar musu da matsalar ƙwaƙwalwa sun ƙaru a arewacin Najeriya, domin kuwa a cikin shekarar 2024 ƙungiyar ta karɓa tare da kula da yara sama da 300,000. MSF ta ce yaran sun fito ne daga jihohin Zamfara, Kano, Katsina, Kebbi, Bauchi, Borno da kuma Sokoto, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Domin magance wannan matsala, ƙungiyar ta ce bayan tabbatar da samun lafiyayyen abinci kuma mai gina jiki, akwai buƙatar a riƙa jawo yara da masu kula da su kusa domin tattaunawa da su ta fahimta. Ƙungiyar ta ce kowane yaro ya cancanci samun abinci mai gina jiki tare da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ya kuke ganin yiwuwar aiwatar da wannan shawara ta MSF?
DW Hausa, Hausa, Hausa.